Bari mu ɗan tattauna game da wani wannan matashi da nake ganin bidiyonsa a media, hotunansa kai a media, wanda kwana 2 zuwa 3 da suka wuce. Kusan galibi in lokuta suka zo irin wannan ko wasu abubuwa suka faru irin wannan, nakan so in ɗan yi tsokaci a kai, ba don kuma sai don mu ɗauki izina dangane da wasu abubuwa da yake da alaƙa da rayuwarmu. Wannan matashi na samu labarin abin da ya faru da shi a Kano na mutuwa da ya yi a ɗakin budurwarsa. Shin ko kun gane hikimar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi, yake cewa ittaqillaha haythu ma kunta? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ji tsoron Allah a duk inda kuke. To sai ka haɗa shi da wancan ayar da Allah ya ce aina ma takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa duk inda kuke sai mutuwa ta bi ta suɗaɗo ta ɗauke ku, ko da kuna ƙololuwan guri ne ko bene, sai mutuwa ta ɗauke ku. A wani ayar Allah ya ce kul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Allah ya ce ka gaya musu ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa wannan mutuwar da kuke guje mata, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ita mai haɗuwa da ku ne. Ko shakka babu yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci ya zamanto an samu labarin mutuwarka a gurare na alkhairi, yana daga cikin alamar cikawa da imani. Yana daga cikin mummunan cikawa a wayi gari ka mutu a wani guraren da ya zama abin zargi. Ba wai hukunci ake maka cewa kai ɗan wuta ba ne, domin ba wanda yake hukunta wani da wuta ko da aljanna. Amma dai akwai abin da ake cewa nahanu nahkumu biz zawahir wallahu yatawalla sarair. Yau idan ka ji labarin mutum ya mutu a gidan gala, na farko dai ka san ba mutuwan ƙwarai yayi ba. To a wayi gari mutum ya mutu a ɗakin wata mata. To wannan wani al'amari ne da yake da alaƙa da Ubangiji, amma kuma akwai abin zargi a cikinsa. Domin na farko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana keɓancewa tsakanin namiji da mace. Idan kai haka ka taka mataki, ka karya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na farko. Abu na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana alaƙa da duk wata mace wanda ba muharramanka ba, in ba alaƙa ta aure ba. Ba a aboki a musulunci, ba a best friend ko girlfriend kai, ba a boyfriend. Duk wani alaƙa tsakanin namiji da mace alaƙa ce ta aure. In babu wannan, to wani abu ne na sharri da wuce iyaka. Kana da mata, kana da iyali, kana da yara. A wayi gari a ce ka mutu a wani guri da ita wannan matar zaman kanta take yi. To darasin da ya kamata mu ɗauka shine fa duk hikimar da Allah ya ce, Annabi ya ce mu ji tsoron Allah duk inda muke, shine yana nufin mutuwa za ta iya samun a kowane irin mataki, a kowane irin guri, a kowane irin yanayi. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya aje misalai kala-kala, wa darabna lakum al-amsal. So kaga ya rage naka, ko dai ka kyautata alaƙarka da Allah ta hanyar yawaita alkhairai, kuma mutuwa ta fi samun mutane ne a mafi yawan abin da suke aikatawa. Abubuwan da ka fi yawan aikata, to a galiban mutuwa ta fi samun ka akanta. Man asha ala shay'in mata alaihi, wa man mata ala shay'in bu'itha alaihi. Duk mutumin da ya rayu kan wani abu, to zai mutu a kai. Da wahala in bai mutu a kai ba. Sannan kuma idan ya mutu a kai, to za a tashe shi a kanta. Me ya kai munin a ce an waye gari? Ka kalli sifarsa, shi wannan saurayi har da ɗan kunne a kunnensa, wanda sifa ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hani gare ta, kuma yi tsinuwa, ya ce Allah ya tsine wa namijin da yake kamanceceniya da mace, da macen da take kamanceceniya da miji ta hanyar sutura ko kuma wani sura da Allah ya yi da ɓangarori na jinsi daban-daban. To yanzu dama Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ɓangare wato fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Yanzu wannan izina ne ga 'yan bariki masu zuwa kwanan hotel. Mutane nawa mutuwa ta bi su a hotel da ta ɗauke? Mata nawa suka mutu a hotel? Haka aka yi case ɗin wani custom, shi ma na yi tsokaci a kai. Duk wannan tunasarwa ne da yake nuna ya kamata mu kyautata alaƙar mu da Allah. Wannan wa'azi da ake kan cewa mu gyara fa ba ƙiyayya ba ce, ba takura ba ce, ba kuma wani abu ne wanda ake nuna cewa wai ba a so ka more rayuwa. Babu more rayuwar da ya kai ka bi Allah. Babu more rayuwar da ya kai ka bi Allah. Da dama za ka yi samun labarin cewa yau ga wani yana cikin mu'amala da matar banza ya mutu, amma yana da wahala ka ji labarin wani yana mu'amala da matar shi ya mutu. It's very difficult, saboda wancan harka ce ta halal, ko da hakan ta faru asirin sa a rufe yake. Wannan ko dole asirin sa yawa, dole asirin sa ya tono. To a wannan mataki sai mu ce, to kaga me ya kamata mu ɗauka? Izina, izina. Wuraren da kake zuwa ka tambayi kanka na alkhairi ne, kuma ka aminta mutuwa ta same ka a guraren da kake yawan zuwa kake zama? Harkoki da kake, hotel hotel da kike zuwa, kin aminta mutuwa ta same ki a wannan hotel hotel din? Wajajen gala da club club da kuke zuwa, kun aminta mutuwa ta same ku a gurin? Allah ya ce me? Duk galibi wa'innan mutane azaban ba sa zuwa ta zuwa masu sai sun zabkana. La ta'tihim illa bagata. Kiyama ba za ta zo musu ba, ko lokacin mutuwarsu ba zai zo ba sai sun rafkana, sun gama ɗeba tsammani daga mutuwa, sai Allah ya zo musu da mutuwan a rafkane a lokaci ba zato ba tsammani. Shin irin wannan kuke so Allah ya muku? Yasa Allah ta'ala ya yi wani tambaya ce, amintum man fis sama'i an yaksifa bikum al-ard? Kun yadda wanda yake cikin sama ya shirfta da ƙasa, ya yasar da ƙasa, ya rufta da ita, ya sa ƙasa ta rufta da ku? To duk wannan tambaya ce Allah subhanahu wa ta'ala yake wa bayinsa. Allah yana iya barinka ka ɗauki dogon lokaci kana abubuwanka, ka yi gagara ka iya gagara ka. Ina wani ɗan TikTok da ake cewa wai America, ina yake? To ka ɗauki darasi. Wannan ya ma fi zama wa'azi gare ka, wanda kai ne mutum na farko a tarihin arewacin Najeriya da ya fara zuwa ya kafa lafi yana yin harkar banza, ana jinsa a duniya, ana recording. Ka aje mummunan tarihi da ba za a taɓa mantawa da shi ba. So ka kalli makomanka, ka kalli yadda wannan ta kaya, to ka sani baka gagara Allah ba. Allah ya ce wa ma antum bi mu'jizina fil ard wala fis sama wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Allah ya ce ba ku gagare ne ba cikin ƙasa da cikin sama, ko ba ku da wani koma bayan Allah da yake iya jibintar ku ya ba ku kariya ko ya ba ku mafita in ba Allah ba. Mu da muke muku wa'azi ba mun tsarkaka ba ne 100%, sai dan kasantuwar wa'azin da muke muku yana ƙara tunasar da mu mu ƙara kiyaye dokar Allah. Amma babu mafi munin abin da mutum zai yi fiye da fitowa da alfasha fili ya tallata ta, kuma ya sunnantar da wata sunna wanda duniya za ta ci gaba da ganinta, ana samun masu tasowa suna ganin abin ba komai ba ne. Ku kuna ganin babu wata gwamnatin musulunci da take da ƙarfi a Najeriya da za ta iya taka muku birki kan abin da kuke yi. Saboda me? Saboda ana wani tsari da ba tsarin Allah ba. To shi yasa kuke abubuwan da kuka dama. Yadda mutum ana iya hana shi addini ya hijira ya je inda zai addini, yau haka mutane da aka hana su saban Allah a yankunan mu sai su yi koma Lagos da Abuja nan su da saba wa Allah. Amma ku sani duk kuna yin wannan ne ala mau'idin min Allah. Kuna yin wannan ne akan wani iyaka da alƙawari da Allah ya ji tsakanin ku da shi. Da haka wannan izina ce. A kwanaki wata haka yar gala ce ta mutu haka aka a can harkar galarsu, haka mutuwa ya riske ta a harkar gala. Bidiyonta suna nan a media. To ka sani mutuwa a hanya mai kyau misali ne, darasi ne. Haka mutuwa a hanyar banza shi ma misali ne, darasi ne. Mutuwa a hanyar alheri da mutuwa akan yanzu shekaran jiya a kira ne ko jiya ne, Ka ce wani ladani yana cikin kiran sallah, yana tsaka da kiran sallah ya faɗi ya mutu. A nan masallatai daga cikin masallatai mun yana cikin kiran sallah, bayan ya gama kiran sallah yana sai nafila kai, bayan ya kammala kiran sallah yana nafila ya mutu yana cikin sallah. Me ya kai wannan? Kaga abin da ya rayu akai ne kuma Allah ya ɗauke shi akai. Idan kina yawo hotel hotel, to a nan mutuwa za ta same ki. Idan kana yawo gidajen gala da hotel hotel, ta ka tabbata idan Allah ya tashi ɗaukar ranka a nan zai ɗauka. Tuntuna kai ma kanka wa'azi da kiyamar laili, ka kiyaye. Allah ta'ala ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu. Assalamu alaikum.